Danna subscribe. Danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Momi, ai ina ta tsumayi tun ɗazu, ina ta jira. Ya gida?
Lafiya.
Ya manyan? Momi, na ga kin fito dirran kyaɓatin, me yake faruwa ne?
Kaga Lado, ka faɗa abin da zaka faɗa min. Domin ina da abin yi a cikin gida.
Momi.
Ka faɗa abin da ya kawo ka.
To, wani abu zan faɗa bayan ƙauna da soyayya da take tsakanina da ke? Ai kin san kina so na, ina son ki. To me zan gaya miki kuma? Momi, zuzzumburan baki ba kike yi. Ladan ki ne fa.
Ladona.
Eh.
A da ka sani.
Da.
Da.
Da nake ladan?
Da kake.
Har gobe lado ne wallahi naki.
Matsani ka bani waje, wani irin ladan?
Ina za ki je? Haba momi, lado ne fa.
A da.
Lado ba.
Momi ta fi ƙarfin ka yanzu. Matsani ka bani waje wuce.
Lado ne fa. A ina ga wannan yarinya jefe min ita akai a garin da ta je.
Na samu amsar tambayoyi na gaba ɗaya. Wannan zaman naka shi tabbatar min da amsoshin da nake tambayar kaina da kaina, to na same su. Ka zauna ka kalli inda ba nan kake kallo.
Ai harshashenka bai isa ya gano maka me yake damuna ba.
Allah sarki, Lado kenan. A wannan zaman naka, a matsayina na ɗan adam halittar da Ubangiji ifi karramawa, na fuskanci cewar dole an ɓata maka rai, an maka wani abu wanda baka ji daɗin sa ba.
Haka
ne.
Ka san me yake faruwa?
Eh, ka faɗa.
Wata ko momi ce ta yi min abin da a duniya ban taɓa tunanin za a samu wani mahaluki a karkarar nan gaba ɗaya kaf da zai min wannan abin ƙyale.
To, kamar na me fa?
Momi na je har ƙofar gidanta ta ci mutunci na. Ta ci zarafi na.
To.
Ta je har kai gaba ɗaya idan ina tuna abin da momi ta yi min sai in ji kamar in fashe da kuka ko in yi kabari in binne kaina.
Yanzu ita momin ita ta tabbatar maka da hakan, ta nuna maka cewa ta fi son wani a kanka, ko ta nuna cewar ba ta son ka, ko kuma ita ta faɗa ma da bakinta?
Ni da ita momi ta gaya min cewa ba ta so na, wai ta fi ƙauna.
Ka bani mamaki, kuma shine ka zauna haka kana damun kanka a banza a iska. Ai hakan da zaka yi ne zai tabbatar min ba kai ne Lado ba. Ai in dai kai ne Lado, ka fi ta sanin hanyoyin da zaka bi ka ɗauke mata farin ciki, ita da iyayenta da ƴan uwanta da wanda isanta da wanda ita taɓa ganinta da wanda suka taɓa hanya da wanda ya shigo garin nan ma yau in dai dalilin ta ya shigo.
Ilu kenan. Ilu, kai ka san ni.
Ina jin ka. Haɓa Lado.
A karkarar nan zance na ake.
Lado na momi ba gaba da gaba ba. A da da yanzu.
Ilu, idan na ƙyale momi, to ina mai tabbatar maka cewar ni Lado ban amsa suna na Lado ba sai ka canja min suna.
A canza ma suna. A mai ka aure ki. In dai ka ƙyale momi, kai Lado an canza maka suna an ki.
Na koma aure Ƙwarai da gaske.
Alƙur'an.
Ƙwarai da gaske.
Mu kuma za mu zuba ido. Mu ɗan haɗa ni ba ɗan araba ba. Ni duk inda rigima take.
Ilu.
Duk inda rigima take wanda irin.
A kaina da momi.
Eh.
Zuba ido.
Kawai.
Ka sa na mujiya in dai ni da momi ne.
Sha kallo.
Haba.
Allah. Wata dai tusa bare mai ciki, na je na kalli sinima na biya kuɗi. Na kalli Chinese. Na kalli America. Kai.
Wayan inda mai suke nufi da fagal ne?
Mahaukaci.
Allah.
Alƙur'an.
To ina ga sunan momi kenan. Ta haukace.
Ita ta ce ma fagal, ina ga fagal ta ce ma ka rinka munna.
A'a,
Allah.
San ka da ɗauki. Fagal za ta ce ma ka rinka munna. Kana tunanin hankali ta ce kana da shi.
A'a, ai abin da ya Ina ido.
Gani.
Abin da ya sa na mai da abin kanta sunan da ta gaya min.
Yawwa.
Ta ce wai fagal. Wai ni za ta duba ta ce min fagal.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.